So ba haka yake ba. Ana san haka ai da ba za na yau ba. Ina da budurwa mai kyau farin ganina, tana bani nishaɗi a rayuwana. In na kira za ta amsa ta zo gurina, ta ce da ni za ta zauna cikin gidana. Mun yi nisa ƙaunar ta nasa a zuciyana. Komai na samu zan je na adana, da niyyar auren ta cikar burina, da niyyar auren ta cikar burina. Ana haka ne wata rana na je gurinta, mai na zance kawai na ji muryar abanta. Bayan mun gaisa ta makar a gidan sarauta, ta tsugunar da kai tana jin kunyata. Abanta ya hau tambayata nan a gabanta, ya ce da ni wai menene sana'ata? Sai na ce da shi sai da waya nan a famasanta. Ya ce da ni mu shiga ciki za mu tattauna. Bayan mun shiga mun zauna na fara saka. Ina zargi me na raina na tufuka. Sai ya ce da ni tambaya ce nake sanya maka. Sai na ce da shi amsar in na sani zan baka. Sai ya ce da ni na ji an ce kana yin waƙa. Sai na ce da shi idan ta yi mini rana. Take abanta ya ɗaure mini fuskar shi. Labarin zuciya hauro kan fuskar shi. Sai ya ce min daga yau wai ba ni ba shi. Batun auren da aka yi ma ya soke shi. Daga yau wai auren ma na bar batun shi. Yaya haka ne a dalili na sana'ata? Waya haka ne, yaya kuke haka ne? Sanadiyar zama soyayya ta kwanta. Ciwon sona shi ne ya kamata. Ta kwanta cuta sanadin abanta. Ya hane ta ta samu cikon burinta. Ya zama ta ne, sona ya kamata ne. Kuma ni ma santa yana damuna. Ku biyo ni ku ji ƙarshen labari.